Ni da za a ce ni a bani kula da harkar fim da tacewa, zan karɓa. Sai dai amma ba za su iya fim ɗin ba, saboda na farko sharaɗin da zan sa, duk ɗan fim ɗina wanda za a ɗauka ya zo ya shiga harkar fim, aƙalla ya haddace ƙur'ani izu 30. Saboda abin da ya sa na faɗa haka, so da yawa 'yan fim idan an zo batun aya, ku kula da kyau, 'yan fim ɗin Hausa an zo batun aya, rarage fa ake mata. Kuma wannan kunyata mu musulmai suke yi. Maimakon ayar wallahi sai daga ga kuma sannan wajen fassarar galibi in ka ɗauko za ka ga kawai sai dai a bi a hankali, Allah dai ya fi, tunda harka ce ta neman abinci. To kaga akalla yanzu Ali Nuhu ya haddace 30, Sani Danja ya haddace 30, ko ba haka ba ne ba? Ai Adam A Zango babansa malamin allo ne, malamin karantarwa ne, malamin addini ne, ba mamaki shi na ga wani lokacin yana ƙoƙari tsakani da Allah. Shi yasa ko wannan abin da ya dawo shi ai bai magana ta hauka ba. To amma wasu, to bari mu baku misali, ba akwai wata fim da aka hira da ita ba, aka tambayi sirar annabi cewa wace ce ta goyi annabi ta rene shi, ta ce ya za ka zo da muna, ko ba haka ba ne ba? Ya za a yi haka, ya za ka yi min haka, ko izu nawa kuke? Ta ce ai su ba izu izu suke. Dan Allah kun tuna wannan ko ku tuna ba? To kaga yanzu wannan dan Allah me ya dace da ita? Ba makaranta za ta koma ba, islamiyya za ta shiga. Wallahi wallahi islamiyya ta farko iftida'i ya kamata, daga liftida iftida, daga matakin farko wannan sai an koya mata alu an baki wauzal tukunna, alifin ba'un ta tukunna. Kuma na rantse da Allah ba ita kadai bace, kuma irin ta su suka fi yawa. Ita wannan ma wallahi mai tsarki ce, saboda ta yi ƙoƙari ta ce sura sura. Kuma abin da ya sa shi ma tsakani da Allah bai mata adalci ba, shi mai tambayar. Amma shi kuma abin da zai baka haushi da wannan mai tambayar a yan fim ba, yana cikin wanda yake ganin cewa wai da a ɗau kuɗi a ci gaba da gina masallatai, ƙwara a dinga gina fim village da waye da makamantansu. Ya faɗi wannan maganar. Bayan shi akwai wannan wanda suke cewa ko a dogon jani ko waye, cewa yayi wai abin da yan fim suke na taimakon addini, malaman addini ma ba sa yi. To a'a, ba batun ƙarya yake ba. Mai Qur'ani ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina, Allah ya ce ba za a daidaita ba ai. To amma bari in gaya maka, ko ka san yana daga cikin ƙudurin da yawa daga cikin yan fim cewa su kansu masu shiryar da al'umma ne. Wallahi suna da wannan tunanin. Su ɗin nan abin da suke kallo ma su 'yan da'awa ne kawai. To a nan adalcin shine wannan tunanin nasu ai mai kyau ne. Yanzu me ya kamata a gyara musu tunanin? To kaga yanzu kamar wannan, kaga idan ta zo ka tambaye ta sunan babar annabi ko kuma wace rai na annabi ta yi diri-diri, za ka ɗauke ta? Wallahi ba ta cancanta ba, saboda za ta kunyatar da kai a idon duniya. Za ta kunyatar da kai a idon duniya. To kaga kenan inda da wannan za a auna ɗauki ɗan fim cewa kuma fim ɗin da za mu zo mu yi shine wanda zai nuna ci gaban musulunci da musulmai da kuma tabbatar da kyakkyawar al'adar Bahaushe. Amma 'yan fim tuntuni sun kaɗe al'adar Bahaushe. Baya cikin al'adar Bahaushe ka biyo mace da gudu kuna rawa a gindin fulawa. Al'adar Bahaushe ce? To wannan al'ada kaga sai an cire ta, ba ta cikin fim ɗinmu. Kun gane wannan? Al'adar Bahaushe ce mace ta sa jis da t-shirt, kiɗa da rawa al'adar Bahaushe ce? To kaga duk wannan zai zama me? Za a insulting ɗin shi out a cikin harkar fim. To shi sa na ce muku idan za a yi editing, ko ba editing suke cewa ba, mu ai editing ɗin yana nan a Qur'ani, ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin. To idan za a yi musu editing, me za a bari a harkar fim?
Za ka iya ganin wanda ake cewa shine mai kololuwar daraja da kamala a harkar fim, sai ya zo ya hau kan gado ya kwanta, sai a ce ai wannan matarsa ce, ita ma sai ta zo ta hau gadon ta kwanta, sai kuma su ja mayafi ɗaya su kwanta. Kuma wai fim ake. Shi ba mala'ika Jibrilu ba, ba Mika'ilu ba. A lokacin da aka ce kuma ya kaddara matarsa ce. Dan Allah me za a bari a harkar? Batun kuma a ce wai darajar ku da ta malamai, wannan ba ɗaya ba ne. Ba ma maganar ma a lissafa. Bari mu ba ku misali, ai akwai malami da ya taɓa komawa harkar fim. Shine Kalbani, limamin harami ne. Duk duniya sai da ta haɗu wajen tsine masa. Har 'yan fim ɗin akwai wanda suka ce wannan ya ci baya. Tsakaninku da Allah na faɗa, za ka ba wa Ali Nuhu, yanzu Ali Nuhu ya zama limamin juma'a, ka ce kuma ya koma harkar fim. Ai zai ce a ina jin kunya, ai haba, ai ina jin kunyar Allah, ba zai ba. Ci baya ne. To kaga kenan babu ma muƙarana tsakanin matsayin. Al ulama warasatul me? To shi kuma dan fim warasatu man? La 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 la, ina ka samu? Akan makalla haza tashaddud. Shi warasatul yahud ne. Su suka fara kirkirar fim. Ka je ka gogulin waɗanda suka fara kirkirar fim, su Ali Nuhu suka kokoya suka shiga harkar. To su magadan waɗannan mutanen ne. To amma ba laifi ba ne ba da sun musuluntar da abin sun tsarkake shi. Wannan speaker ai ba musulmi ne ya kirkire ta ba, amma yanzu da muke kiran sallah da ita, Allah zai so ko ba zai so ba? To ai da za su canja su koma yin saƙonni kawai su fim tarihin na Aisha, matsayin Khadija. Kuma sai kun zo kun zauna da mu Ahlus sunna ba dole mu kawo muku hadisai na gaskiya akan falalar Khadija da Fatima, sai ku yi tarihinta. Kaga sai mu ce to sai ga yanda matan annabi suke sa kaya da sutura irin wannan, kaga kamar Rahama Sadau irin wannan kayan za ta sa, ta saka hijabi da niqabi, ko ba haka ba ne, har ƙasa. Za su karɓi wannan?